Mu gaya ma junanmu gaskiya, mu gaya ma kowa gaskiya. America ba ta da buƙatar wani abu wajen Burkina Faso ko Mali ko Niger illa bancin buƙata guda ɗaya tal. America duka abin da suke so a yanke alaƙa da Rusiya kawai, a yanke alaƙa da Rasha.
A barkanku da zuwa wannan gida na Jakadiyar Arewa TV, inda muke kawo muku labarai da ɗumi-ɗumi da yadda suke faruwa a ƙasashen Sahel da kuma ƙasashen duniya. Da kuka gani yau muka shiga muka zaƙulo wani bidiyo na ɗan ƙasa, wato gwagwarmaya a cikin Nijar, inda ya yi wasu bayanai wanda dole ya kamata a tsaya a yi duba a kansu. Kafin mu sa muku faifan bidiyon, za mu so mu danna mana subscribe ko kuma latsa mana ƙararrawa, saboda in mun shirya mu dinga watso muku shi. A bidiyon ɗan ƙasa ya yi bayani ne akan yadda rashin jituwa take ta ƙara tsamari a tsakanin wato Rasha da kuma Amerika, a inda yake fayyacewa yake nunawa ba za su taɓa tsayuwa a gari ɗaya ba, kuma daga alamu a abin da yake faɗa kuma haka ne, inda yake ƙara jawabi da cewa in dai har Amerika tana cikin wato Nijar, to ba za ta ba wa wato Rasha zinariyanta ba ko kuma uranium ɗinta, kamar yadda aka zauna aka yi agreement, aka tattauna, aka tsayar da maslaha akan yadda za a dinga dangantakar da AES ɗin. Wato wannan jawabi ya biyo bayan inda bayan AES ta fatattaki Faransa da kuma Amerika, sai kuma ta rungumi Rasha, wanda take gani ita za ta share mata hawaye kuma ba za ta yi mata fin ƙarfi ba, ba za ta yi mata zalunci ba. Inda aka yi ƙididdiga akan cewa to za a ɗan dinga yin cinikayya dai da dai sauransu. To menene ra'ayinka akan wannan labari? Rubuta mana a comment section. Jakadiyar Arewa TV.